A shekara 40 a karo na farko an samu shugaba tsayayye adali, mai girma gwamnan jihar Kano, da ya tabbatar da cewa wannan matsala ta shekara 40, kamar yadda na faɗa, ta zo ƙarshe insha Allahu. A wannan yanki ya fuskanci barazana iri-iri, iri na awon igiya a sakamakon rashin kulawa da gwamnati da kuma hukumomi da ya kamata an ɗauki matakai na ganin cewa ita Jami'ar Bayero ta killace iyakokinta domin hanin irin wannan abin da ya haifar. Su kuma wannan al'umma mazauna wurin an ba su hakkin da ya kamata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan tambaya naka mai matuƙar mahimmanci ce, domin kusan a kwana-kwanan nan, banda harkokin siyasa, wannan al'amari na Rimin Zakara shine ya ɗauke wa mutane hankali, musamman ma mazauna wannan yanki, wanda mutane sun kai aƙalla ba a ƙasar ba 5,000 da ɗori. To alhamdulillahi, da wannan zan nake farin cikin sanarwa da al'ummar jihar Kano cewa a shekara 40 a karo na farko an samu shugaba tsayayye adali, mai girma gwamnan jihar Kano, da ya tabbatar da cewa wannan matsala ta shekara 40, kamar yadda na faɗa, ta zo ƙarshe insha Allahu. A wannan yanki ya fuskanci barazana iri-iri, iri na awon igiya a sakamakon rashin kulawa da gwamnati da kuma hukumomi da ya kamata an ɗauki matakai na ganin cewa ita Jami'ar Bayero ta killace iyakokinta domin hanin irin wannan abin da ya haifar. Su kuma wannan al'umma mazauna wurin an ba su hakkin da ya kamata. To abin baƙin ciki wannan bai yiwu ba, abin farin ciki kuma shine in Allah ya yarda wannan matsalar ta zo ƙarshe, domin kuwa a bisa maslaha cikin ikon Allah mazauna wannan yanki gwamnati ta ware diya na fulotai da kuma kuɗaɗe da insha Allahu nan ba da jimawa ba za a ba su. Hirar da na yi yau, saboda yanayin lokaci ba mu samu mun ƙa'ije wannan dokoki ko kuma tsari da za mu ɗauka na ganin cewa an fara sallaman mutane ba, amma in Allah ya yarda nan da kwana 2, ranar Laraba kenan mai zuwa, insha Allahu za mu gama yin cikakken bayani zuwa ga al'umma na tsarin da za mu ɗauka nan ba da jimawa ba, in Allah ya yarda ma cikin satin nan, wajen fara sallamar hakki daga 'yan gargajiyar garurukan Rimin Zakara da Zakara Gabas insha Allahu.
Har yanzu akan sami ƙorafin waɗanda aikin titin jirgin ƙasa da ake na Abuja, Kaduna, Kano ya wuce har Maraɗi. Akwai tsarin da kai wurin ganin an magance masu waɗannan ƙorafe-ƙorafen, an biya su diyoyinsu kamar yadda aka tsara?
To alhamdulillahi, wannan tambaya ta yi min daɗi ƙwarai da gaske, domin kuwa ina amfani da wannan dama na sanarwa da al'ummar jihar Kano cewa a haɗe da matsalar Rimin Zakara, mai girma gwamna ya warware wannan matsala na diyyar filotai ko ƙasa wanda aikin titin dogo na Kano Katsina Maraɗi ya shafa. Wa'annan mutane sun ƙunshi kusan layout layout guda takwas daga Kuyanta Inna zuwa Kududdufawa. To alhamdulillahi, mun yi yunƙuri a matsayinmu na ma'aikatar ƙasa a bisa umarnin mai girma gwamna na ganin cewa an samu sabbin filotai da za a baiwa mutane diyyarsu. Ni da hannuna a bisa matsayina na kwamishina, sama da mutum 1,000 da wani abu, kusan 2,000 da 'yan kai da wannan matsalar ta shafa, mun yi signing takardarsu ta diyya. In Allah ya yarda nan ba da jimawa ba mai girma gwamna da hannun shi zai ba da wa'annan takardu, haɗe da mutanen Rimin Zakara, haɗe da mutanen Dausayi wanda makarantar School of Islamic Studies ta shafa, da shauransu. In Allah ya yarda, ina wa mutane albishir.
Kuma kowa zai samu haƙƙinsu, kuma duniya za ta ga kuma za ta yi alƙalancin albarkaci ko tabarakin wannan gwamnati da kuma adalcin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf.